أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akram kallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna muku barka da iso.
Barkanmu dai insha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba, kuma kamar yadda ku gani Allah ta'ala mai iko ya ba malam damar halarta a wannan mahalli kamar yadda aka saba. To abu na gaba wanda za mu mana bayani a kansa, wato wanda mun gama magana dai akan sallah, wanda kuwa wadda muka ji dai malam ya yi mana bayani akan sallah tun daga farkonta zuwa ƙarshenta. To abu na gaba wanda za mu tafi gaba shine dangane da sallah ta Juma'a. Muna fatan za ku biyo mu domin mu je wajen malam mu je shin me ake nufi da ita da ma sauran hukunce-hukunce da suka hau kanta, da kuma yaushe ne take iya zama wajibi, yaushe ne kuma take zama akasin haka. Saboda haka za mu tafi wajen malam. Malam, sannun ku da isowa da.
Yawwa, sannun mu.
To akar makalla, gashi yau a kwana a tashi wai ake cewa sai Allah ko? Yauwa, to yau gashi cikin izinin Allah subhanahu wa ta'ala mun zo magana akan sallar Juma'a ɗin nan. Sannan abu na farko wanda za mu so mu ji shine za mu so mu ji shin me ake nufi da ita wannan sallah ta Juma'a, sannan kuma shin yaushe ne take iya zama wajibi, sannan kuma yaushe ne take iya zama ba wajibi ba. Wannan ɓangare kenan. Sannan kuma shin ko tana da sharuɗɗa, sannan da sauran dai hukunce-hukunce wanda suka shafi wannan ɓangare kenan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda muka bayani akan abin da yake, ko in ce muna cikin bayani ne akan sallah. Yanzu magana ta gangaro da mu akan abin da ya shafi sallar Juma'a. Ba wani ta'arifi ne da ita na daban ba, a'a.
To.
Sallar ce dai, amma ita ranar Juma'a a lokacin sallar azahar akwai nau'i da ya ɗan bambanta kaɗan. Aka ce maimakon a yi sallar nan mai raka'a huɗu, sallar azahar, to kuma yanzu akwai sallar Juma'a wacce ake yin ta raka'a biyu ake idan sharuɗanta suka cika. Da haka ba wani ta'arifi ne da ita daban ba.
To.
Sallar dai sallah ce, illa iyaka ranar Juma'a idan sharuɗa sun cika kamar yadda za mu yi bayani, to ita maimakon raka'a huɗu nan sai a yi raka'a guda biyu kafin su a yi huɗuba, a yi huɗubobi guda biyu. Wannan ce ake ce mata sallar Juma'a. Kuma in ka gaya al'ummar musulmi ka ce sallar Juma'a, asalin cewa sallar Juma'a a cikin mutane wani abu ne wadih, wani abu ne sananne. Duk inda ka shiga cikin al'ummar musulmi ka ce salatul juma'a ce sallar Juma'a, to babu wani wanda zai tsaya yana tambaye ka, "Menene kuma sallar Juma'a?"
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Kamar abu ne wanda yake a fili.
Mutuƙar musuluncin nan Daman ya kwan biyu akwai shi a gurin na an san shi. Yawwa. To, amma akwai mas'ala na farko, abu na ɗaya da zan, na farko abin da zan magana a kansa shine muhimmanci na sallar Juma'a.
To.
Yana da kyau al'ummar musulmi mu saurara.
Ahammiyatu haki.
Yawwa, na'am. Kamar yadda na yi ishara a baya, Wasu waɗanda daman daga sun buɗe baki ba su da abin da za su yi sai su yi wa Shi'a sharri, Imamiyya, ai wa Shi'a imamiyya sharri, a ce ai ba sa sallar Juma'a.
To.
Haka suke cewa.
Ya Allah.
To kowa ya ji gashi za mu faɗa. Hadisi daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa ma min qadamin sa'at ila al-juma'a illa harrama Allahu jasadaha 'ala nar.
Na'am. Allahu akbar.
Babu wata ƙafa da za ta taka ta tafi sallar Juma'a face Allah ya haramta wa jikin da wannan ƙafar take jiki, sai Allah ya haramta masa shiga wutar jahannama.
Allahu akbar. Na'am. Wannan hadisi
Kaga wannan yana nuna falala ta menene? Wato zuwa sallar Juma'a yana kai mutum gidan aljanna.
na.
Matuƙar ka taka ka tafi sallar Juma'a, to wannan jikin da ƙafar take jiki, to Allah zai haramta masa shiga wuta.
Allahu.
Sannan akwai wata magana cewa Imam Ali alaihi salam lokacin da yana ainihin kan halifanci na zahiri da ake gani, mu ce kan mulki,
To, jagoranci.
waɗanda suke da laifi, mu ce kan mulki, ai daman ai jagora ne Imam Ali, ko sawa'un yana kan mulki ko baya kan mulki, a lokacin da ya hau kan mulkin na zahiri da aka gani, ko ba haka ba, ya zama shi ke da mulkin, ko to a nan kaman a cikin wanda yake cewa akwai wannan littafi mai suna Al-Mustadrak ko kuma Al-Mustadrak ala al-Wasa'il, ko Mustadrak, wannan Al-Mustadrak din, wannan littafi ya kawo wannan hadisi cewa ko ana ce masa Mustadrakul Wasa'il wa Mustanbatul Masail, ko a cikin wani littafi ne na Shi'a.
Na'am. To, na'am, ƙarasa. Wadda eh. Eh, na zahiri ahsanta. To. To, na'am. To. Na'am. Na'am. Littafi ne na wace makaranta kenan? To, na'am wala ahsanta.
Sai yake cewa yana kawo wata magana, ya babi guda yake cewa babu ikhrajil muhbasina fi daini ila al-jumu'a wal idaini ma'a jama'atin.
To.
Na'am, babi na fitar da waɗanda ake tsare da su 'yan kurkuku zuwa sallar Juma'a da sallar kuma Idi, ƙaramar sallah ko babbar sallah.
To. Allahu.
Yaruddunahum ila sijin ma'a jama'atin yaruddunahum ila sijini.
Na'am.
Amma in za a fitar da su, za a haɗa su da mutanen da za su kai su su yi sallar Juma'a duk sati, in kuma sallar Idi ce ta zo, ƙarama ko babba, a kai su su yi sallar Idin duk da ana tsare da su a kurkuku, sai yawwa, sai kuma a dawo da su, sai kuma a dawo da su bayan an yi sallah.
Wato jami'an tsaro kenan. Gata malam.
Thumma ma'a jama'atin yaruddunahum ila sijni ba'da salati, tare da mutanen da za su dawo da su zuwa kurkukun bayan sallar Juma'a.
Allahu. To.
A ciki sai ya kawo hadisi ya ce cewa anna Aliyan alaihi salam, cewa Imam Ali alaihi salam kana yukhriju ahla sujuni min al-habsi fi dainin aw tuhuma ila al-jumu'ati fayashhadunaha.
Na'am.
Ka gani ko? Yace Imam Ali alaihi salam ya kasance ranar Juma'a yana sa a fitar da waɗanda 'yan kurkuku waɗanda ake tsare da su a gidan gyaran hali.
A fito da su, na'am.
Za a fitar da su an tsare su akan bashi ne ake bin su aka tsare su, ko kuma wata tuhuma ake musu.
To.
Muhimmi shine ana fidda 'yan kurkuku saboda muhimmancin sallah, sai a tafi da su su je su yi sallar Juma'a ɗin nan don su samu wannan sallar Juma'a, sai kuma fa yashhaduna, su halarci sallar Juma'a, sannan a haɗa su da waɗanda za su je da su su dawo da su.
Na'am Allah.
Ko kaga can mun faɗi cewa ita sallar Juma'a aljanna ake samu saboda kuma muhimmancinta.
Wannan limamin. Ƙwarai.
A an mutum ana tsare da shi ma ba za a haramta masa fallar ita wannan Juma'a ɗin ba.
Halartar. Na'am.
Haka ne ko?
Haka ne gata malam.
Saboda me yasa wani tana iya yiwuwa wani yayi tambaya, a to akwai buƙatar sai an fitar da su daga cikin kurkuku to su yi sallar Juma'ar. Sai mu ce a mu a wajen mu akwai wani sharaɗi, za mu zo mai bayanin sa a nan gaba.
To. Akramakallah. Na'am.
Ita kaga sallar Juma'a ɗin nan bai halatta a yi sallar Juma'a da wata Juma'ar a kusa da kusa ba, face sai akwai rata a tsakaninsu wanda ya kai farsakhi.
To. To.
Yanzu da za mu kaddara Ai gidan da ake tsare, gidan yarin da ake tsare da su waɗannan mutanen.
Akram.
An tsaka tunda ai yanzu misali ai ba a kawo masallacin juma'a ba. Kawai sai a ce na 'yan kurkuku ne misali. Alhalin wannan masallacin juma'a da ya cika sharuɗa, dole kafin a samu wani masallacin juma'a sai an samu nisan farsaki guda ɗaya. Farsaki guda ɗaya kamar yadda za mu faɗa kimanin kilomita 4 da mita 400. Wato kusan kilomita 4.5. Dole tsakanin gurin sallar juma'a da wata juma'a daban sai an samu wannan nisan da rata a tsakaninsu. Kaga a nan magana za ta iya fitowa. A sai mu kaddara ce ai akwai masallacin juma'a, tsakanin masallacin juma'an da kurkukun nan babu wannan nisan na kilomita 4.5. Saboda haka ba zai yi wa a can a masallacin juma'a a je a yi sallar juma'a a gari, su kuma suna nan ciki su yi ba, saboda babu wannan nisan. Wannan za a iya gane wannan sakamakon wasu su ba ruwansu. Za ka ga kamar yadda ake faɗa, akwai wanda suke sallar juma'a sai ga wannan sifikar waccan juma'ar tana shigo ko kai ko da baki ma. Akwai ma juma'ar da muka gani a sahu ɗaya ne ma waɗancan limamin su waɗannan limamin su.
Ya Allah.
Saboda daban-daban kawai. Saboda rarrabuwa. Allah ya tsare mu. To wannan magana tana cewa Imam Ali alaihi salam saboda muhimmancin juma'a nan ba a haramta wa su kansa waɗanda aka tsare da su 'yan kurkuku, waɗanda suke gidan gyaran hali, ba a haramta musu su amfanu da wannan falala ta sallar juma'a. Sannan sallar juma'a kamar yadda malamai suke faɗa, Imam Khomeini rahmatullahi alaihi yana cewa wannan sallar juma'a yake cewa kun ga addini, ai addini da siyasa a tare suke. Ba za ka cire siyasa daga addini ba. Wannan kuma fikira din ba wai kawai Imam Khomeini ba, wasu daga cikin malamai ma na ahalin sunna sun karɓi waɗannan, ko ba haka ba? Wasu ma yawwa sun tafi akan wannan magana akan muhimmancinta. Yana cewa to kaga musulunci addini ne wanda yake da siyasa a cikinsa. Ko ba haka ba? Yace idan ka duba addini za ka ga cewa ya tajalla fihi bi wuduhin ahkamu tilka siyasa. Za ka ga in ka kalli addini sai ka ga ƙarar za ka ga hukunce-hukuncen siyasa a ciki. Ko? Sai ce to a cikin musulunci ɗin nan kowane sati Allah ya sanya mana musulunci ya zo da a yi wani taro mai girma don a tsaye da sallar juma'a. A yi sallar juma'a. Ita kuma wannan sallar juma'a ɗin akwai huɗubobi guda biyu a cikinta. A cikin wannan huɗubobi guda biyun ba wai kawai za a zo a cikin sallar juma'a ana wani zance daban ba, a'a, ana so a tattauna mas'alolin da suka shafi al'umma a duniya. Wani hali ake ciki, duniya me take ciki, wato kamar wani taron, kana iya cewa ta janibi guda taron sallar juma'a kamar wani conference ne na sati-sati. Za a haɗu a guri ɗaya a nusar da al'umma cewa fa ga halin da duniyar musulmi take ciki, ga halin da duniya take ciki, ga halin da siyasar duniya take ciki, ya ya kamata mu yi ta'amuli da waɗannan abubuwa. Kuma har yanzu ka duba ka gani ko a gida ko gwamnati take son ta yi wani abu, me ake za a sassa malamai aiko a ce ranar juma'a a fito a ce kaza ba a son sa, haramun ne, ko a caccaki ko
a ce ga yanayin da ake ciki
yawa ko a kambama wani abun, ko kuma faɗi wani abu, ko duk dai har yanzu haka ake tafiya Ko to cewa ita sallar juma'a ɗin nan wannan taro da ake taro ne na ainihin tattaunawa a tsakanin musulmi akan matsalolin da al'umma take ciki, ya kuma za a yi a warware wannan matsalolin a wajen sallar juma'a.
a sosai haka yake.
Wannan magana ta waye? Maganar Imamu Khomeini. Sai ya ce musulunci wa qad da'a al-islamu ila hadhihi at-tajammu'ati li maqasid azima. Musulunci yayi kira zuwa wannan taro na juma'a saboda ainihin kaiwa da maƙasidu masu girma, wato akwai wasu ahadaf, manufofi masu girma da musulunci yasa yana so a rayu a haɗu a yi wannan sallar juma'a din. Ko kaga wannan Ta ɓangaren cewa sallar Juma'a tana da muhimmanci, wannan wani mafrugun anhu a wajen daga ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da wajen malamai cewa sallar Juma'a abu ne mai muhimmanci wanda kuma yinsa zai kai mutum aljanna. Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
Yanzu duk wanda ya ji wannan saƙon, falyuballighu shahidul ghaiba, duk wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, ya ce wani almajiri daga almajirai na malaman Shi'a ya naƙalto daga imamai da kuma malaman Shi'a cewa sallar Juma'a abu ne wanda yake mai muhimmanci wanda yinsa yana kai mutum aljanna.
Allah To ga
Sannan kuma taron Juma'a taro ne mai muhimmanci wanda idan musulmi suka amfana da shi don warware matsalolin yau da kullum, to al'ummar musulmi za ta samu ci gaba da warware matsaloli.
Na'am.
Kaji wannan ɗaya kenan.
Na ji wannan ɓangare.
Abu na gaba shine ka faɗi falala. A to ai falala abu yana iya zama da falala, amma ba wajibi ba ne misali. Sai ce, ai shi abin da yake so ya ce, ai ka san duk inda muka shigo sai su shigo ta nan.
Sai ka aikata shi. To.
A kowanne ya ce wai aka ce ya ce ai Shi'a suna da Ƙur'ani nasu. Aka ce masa a'a, ka nuna Ƙur'anin mana.
A fito da shi kenan.
In a fito da shi, tunda kuke ƙarya cewa Shi'a suna da Ƙur'anin su, ba ranar da kuka taɓa ko bisa kuskure kuka fito da wannan Ƙur'anin.
Ku gwada mana shi.
Idan kun isa, duk wani malami ko waye shi, a gabas yake ko a yamma, mai rawani ne ko mara rawani ne, ya yarda da rawani ko bai yarda da rawani ba, ya isa ya fito da littafi ya ce wannan Ƙur'anin 'yan Shi'a ne, ya ba al'ummar musulmi su gani, kuma a tabbatar da cewa eh, na Shi'a ne, a wurin Shi'a ya karɓe shi.
Su gani. Allahu akbar.
Sun gaza yi har yanzu.
A'a, to kuma
Haka ne ko? To in aka ce musu a'a babu, in aka ce musu a'a babu, sai su kuma su ce a ai wai su 'yan Shi'an wai Ƙur'anin temporary suka karɓe shi.
Ba sa al'umma na ganin su ba,
Wai sun karɓe shi ne bisa larura, wai idan Mahadi ya zo wai zai zo wai da wani wai haka. To kaga ka ta faɗa ƙarya kana cewa wai wai wai, wato duk inda aka shigo nan sai su shiga nan.
Wato kenan da ake sallah da shi kenan ya kenan.
Yawwa. To in ka ce sallar Juma'a tana da muhimmanci, sai ya ce maka to ai ba su yarda da sallar Juma'a ba, kawai ba wajibi ba ce a wajen su.
Ga wata malam.
Ban ce a'a, sallar Juma'a wajiba ce, amma akwai mas'ala.
Akwai sharaɗi.
Malaman Shi'a abin da suka tafi a kansa shine cewa idan aka ce yau ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ko wani imami daga cikin imaman tsira guda 12 da Shi'a imamiya suka yi imani da su a matsayinsu na kalifofin manzon Allah, Imam Ali har zuwa kan Imam Mahdi alaihi salatu wassalam, to in ɗaya daga cikin waɗannan imaman yana raye, ana rayuwa tare da shi, to ya tsaye da sallar Juma'an nan, to wajibi ne a je sallar Juma'an nan, sai dai idan mutum yana da larurar da an yi uzuri ga wannan, ga mai wannan kamar mara lafiya, kamar mai halin tafiya, kamar kaza, irin waɗannan.
Sallallahu alaihi wasallam. tafiya da Kamar dai aikin hajji shi ma da sharaɗi.
Yawwa. To in ba wannan ba, amma in dai ba wannan uzuri ɗin, to wajibi ne mutum ya halarci wannan sallah ta Juma'a. Kaji ɗaya kenan ko?
Na ji wannan.
To tambaya ta gaba, abu na gaba shine, ai suna cewa ai fi zamanil ghaibati, fi zamanil ghaibati, lokacin da ba imami, kamar lokacin nan da muke ciki, imami yayi kaura daga cikin mu, babu imami ma'asumi ko?
No.
Babu imami. To menene hukuncinta? A nan za mu ga cewa malamai suka tafi akan cewa sallan nan akwai, aka ce wajibi kala biyu ne.
To.
Kuma wannan wajibi kala biyu ne, bari ka ji, bari in karanta ma wani littafi daga nan.
Allah
Littafi ne na sunna.
To.
Kafin ce ni ko? Yauwa, wani littafi ne yake cewa Usulul Fiqhi alladhi la yasa'u al-faqih jahluhu.
To.
Ko na Iyad bin Nami As-Salami. Ko wanda yake daga Saudiya aka buga littafin. Shi yana magana ne akan rabe-raben wajibi. Yana cewa taqsimul wajibi bin nazari ila dhatihi. Wato in aka ce wannan abu wajibi ne, Wani lokacin zaka kalli wajibin a matsayinsa na wajibi sai ka ce ya kasu zuwa kaso kaza. Wani lokacin kuma a'a, zaka kalli mukallafi ne sai ka ce to wannan wajibin bisa la'akari da mukallafi to ya kasu kaso kaza. Kamar misali wajibi, in ka kalli aiki na wajibi sai ka kalli mukallafi sai ka ce to wannan wajibin a bisa la'akari da mukallafi ya kasu zuwa wajib kifa'i da wajib nafsi. Ko sai a ce ai wannan wajibi ne wanda kowa sai ya yi shi, ko a ce wannan wajibi ne wanda wani yana ɗauke wani.
Sosai.
Ko in kuma ka kalli wajibin akan kansa sai ka ce wajibin nan ya kasu zuwa at-takhyiri da kuma menene da kuma al'aini. Shine nan yake cewa yanqasimul wajibu ila dhat bin nazari ila dhatihi ila qismaini muayyan wa mukhayyar.
To ga to.
Akwai wajibi wanda yake muayyan ne, a ce wannan abin shi ake so kai, ba za ka bar shi ba.
Ƙwarai.
Akwai kuma al-mukhayyar, ko mukhayyar kuma shine wanda ko dai ka yi wannan ko ka yi wancan.
Sosai.
Haka ne, wato an wajabta maka kada ka bar su duka, amma kana iya zaɓar ɗaya a ciki ka yi.
Sosai.
Wato ina so in ce ni yanzu ba ina so in ce ai makarantar Ahlus Sunna ma sun yarda da cewa sallar Juma'a wajibi ne takhyiri ba, ni ba haka nake so na ce ba. Ina so in ce fikirar a cikin addini akwai wani wajibi sunansa muayyan wanda shi za ka yi ba za ka yi waninsa ba. Akwai kuma wani wajibi wanda shi kuma a'a wasu abubuwa ne za a baka zaɓi. Kamar misali, in ba da misali, mutumin da ya karya azumi a watan Ramadana bisa ganganci ba da uzuri ba, kafara ta wajaba a kansa. Amma ita kafaran nan mukhayyara ce, ko wato aka ce kafaran nan dole ne ya wajaba a kanka. Me ya wajaba a kanka? Kafara. Shine asalin abin da duk da akwai maganganu a tsakaninsu cewa a'a menene ya wajaba, a'a wahidun alƙadarul mushtarak ko kuma duk ba nan magana ba. Ina so in ce akwai wani wajibi da ya wajaba a kanka. Wannan wajibin da ya wajaba a kanka shine wasu abubuwa ne haddadaddu, ayyanannu, an iyakance su, aka ce ko dai ka ci da miskini 60, ko kuma in ba za ka ci da miskini 60 ba kana da zaɓi ka yi menene, ka yi azumin wata 2. In ba za ka yi azumin wata 2 ba kana da zaɓin ka yanta wuya. Kaga wannan zaɓi ne. To akwai wajibi, kaga asalin ya wajaba, kafara ta wajaba akan wanda ya karya azumi na watan Ramadana a wani Ramadana bisa ganganci. Haka ne ko? Amma ita kafaran nan zaɓi ce, wasu abubuwa ne aka haddade aka ce to ko dai ka yanta wuya, ko dai ka yi azumin wata 2, ko dai ka ci da miskinai 60. Ko dole ne ka yi ɗaya daga waɗannan abubuwan. Mutum ba zai iya tsallake bai ce to ba zan yi azumin wata 2 ba, kuma ba zan ci da miskinai 60 ɗin ba, kuma ba zan yanta wuya ba. Sai ya tafi ya ga dama ya wani abin, ya ce hajji zan tafi a maimakon wannan. Kada kaga in ya hajjin nan bai maye masa gurbin wannan kafara ba, bai sauke kafara ba, duk da cewa hajji akan kansa addini ne.
Ita ma wajibi ce, amma Sosai.
haka ne ko? Yau hajji akan kansa addini ne, amma a matsayin cewa yanzu hajjin nan da kai aka gan kana aji, me yasa kake haji? Kace ai saboda na karya azumin watan Ramadana bisa ganganci ne, sai ka fara ta hau kaina, don haka ba na son ne ɗaya daga waɗancan abubuwan sai na tafi zan yi aikin hajji. Kaga wannan aikin hajjin da kai ba zai biya maka kafaran nan ba.
Sosai.
Haka ne ko?
Gibin shi yana nan.
Yawwa. To abin da nake so na ce shine fikira asalin wannan karatu na cewa akwai wani wajibi sunansa mukhayyar, wanda kana da zaɓi, ya wajaba gare ka kai kafara, amma kafaran nan ko wannan ko wancan. To sai malaman shi abin da suka tafi a kansa shine cewa ya wajaba a gare ka a ranar Juma'a ka yi sallah a lokacin azahar a zamanin gaiba ta imami ma'asumi. Amma wannan wajibin da ya wajaba a gare ka, shin aljuma'atu ta'yinan ne ko kuma aljuma'atu takhyin, wajibin mukhayyar ne ko kuma mu'ayyan ne?
wani kala ne Na'am.
In an fahimci wancan lissafin nawa haka ne ko?
Sosai wanda wancan malamin ya kawo na 'yan uwan mu Ahlus Sunna.
Yauwa, in an faɗi wancan, to a nan Sayyid Ku'i akwai magana da yake faɗa.
To akramakallah.
Bari mu karanta maganar Sayyid Ku'i, ai ba laifi ko?
Sosai daga cikin malamai na Shi'a.
Yauwa, Sayyid Ku'i a nan abin da yake cewa, yake ta gaira annahu waqa al-khilafu fi salati adh-dhuhri khassatan fi yawm al-jum'a fi zaman al-ghaiba, wa anna al-wajiba fi hadha al-yawm hal huwa salatu adh-dhuhri am salatu al-jum'ati.
Rahmatullah. To ga wata malam.
Yace akwai saɓani a tsakanin malaman Shi'a cewa akan sallar azahar kaɗai za a yi a ranar Juma'a, a wunin Juma'a, a zamanin gaiba, ko kuma cewa a'a, a wannan wuni na ranar Juma'a wajibi shin shine sallar azahar ko kuma sallar Juma'a.
Na'am.
Sai ce akwai saɓani.
Na'am.
Ya ce fal mashhuru, mashuhuri na malaman Shi'a, ya ce kai balil mujma alaihi baina qudama il ashabi ala wujubi ta'yinan.
Na'am. Na'am.
Ya ce malamai ƙudama'u na Shi'a ko sun yi mashuhuri a tsakaninsu, kai ce kai koma an yi da'awar ijma'i, shine cewa ai a zamanin gaiba sallar menene balil mujma alaihi ta'ayinan, cewa abin da ya wajaba wanda yake ta'ayinan, aw afwan, bayna qudama il ashabi adamul wujubi ta'ayinan.
Na'am.
Fal mashhuru bal al mujma'u alaihi bayna qudama il ashabi adamul wujubi ta'ayinan. Yace abin da yake mashuhuri na malamai, to babu laifi insha Allah.
Malam ko za mu je hutu da insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokacin tafiya hutu yayi, za mu tafi mun da insha Allah za mu sake haɗa mu da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa, muna fatan kuma kuna kusa domin ji ko kuma ci gaba da sauraron ko biyanin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa tare da babban baƙonmu wato Hujjatul Islam al-Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. To insha Allah muna ji dai kamar yadda malam yake ta yi mana bayani dangane da muhimmanci da kuma fadala na salatul juma'a a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka ji malam ya karanto mana hadisai daga limamai na shari'a daga gidan annabta, sannan kuma da yadda malamai suka yi mana bayani dangane da ita wannan makaranta na ɓangaren salatul juma'a. To malam, bari mu sake dawowa zuwa gare ku insha Allah domin ci gaba da shi wannan bayani dangane da sharuɗɗa na ita wannan salatul juma'a makaranta ta Ahlul Baiti, wanda idan na lura ko kuma na fahimci bayanan ku, kamar misali kowace makaranta kenan akwai yadda take tafiyar da abunta.
Na'am.
Kenan ba zan taho da wata hangi abin da ke cikin makaranta ta sai in ce a makaranta kaza don me ba ta yi kaza ko kuma ba ta kaza, saboda haka irin wannan dai kamar yadda aka sani yau da kullum.
Na'am, to shi dama abin da muke ta bayani shine ita sallar Juma'a
To. Na'am.
wani hukunci ne daga cikin hukunce-hukunce na furu'uddini, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Wani hukunci ne daga cikin hukunce-hukunce na fiƙihu, cewa da wannan sallah mai raka'a biyu da mai raka'a huɗu dukansu addini ya zo da su.
Ƙwarai.
To amma ana magana yanzu ranar Juma'a wacce ce za a yi, ko?
Ƙwarai.
To shine sai yake gaya mana cewa mashuhuri na malaman Shi'a, wasu ma sun ce ijma'i ne, shine a zamanin gaiba ta imami.
Wato sai da ku'i kenan. Na'am. Na'am. Na'am.
Me nake nufi da zamanin gaiba? Tana iya wani a gefe ya tambaya wai me ake ana ta faɗar gaiba ɗin nan. Abin da ake nufi da gaiba shi ma nan kaga ai wajen abu ne wanda ake ta yi, wanda magauta ita wannan makaranta suke ta yi mata hujumi.
Eh sosai. Wani karatu na musamman ga wata malam. Sosai.
A cewa kaji wai wani ma na je na cewa wai ai su suna da wani wai mahadinsu daban mahadinmu daban. Cewa maga bayani ne cewa akwai imamai 12, na biyun nan shine mahadi.
Ko wannan mahadi din ya faku fakuwa ta farko alaihi salatu wassalam, ya yi fakuwa ta biyu doguwa, wacce cewa a bisa aƙidar mu shine zai zo a ƙarshen duniya, Allah zai dawo da shi, zai bayyana ya kawo adalci a cikin duniya kamar yadda ta cika da zalunci ya cika ta da adalci. Ko? To wannan fakuwa ɗin da ya ba a ganinsa, ma'ana yana nan da ransa amma kuma ba a ganinsa.
Sosai.
Haka ne ko? Idan lokaci da Allah ya umarni ya bayyana, zai bayyana ya aikinsa.
Sosai, kamar yadda dukkan mabiya adiyana samawiya sun yi Na'am.
Yawwa. Yawwa, wannan yana nan a mahallinsa. Na ɗan yi bayani da mutum ya ga me nake nufi.
To.
Yawwa. To a irin wannan lokaci ya ce malamai na Shi'a mashahurin shine sun tafi akan cewa sallar Juma'a wajiba ce, amma wajibin takhyiri ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Shine yake ta fal mashhuru balil mujma'u alaihi bayna qudama'il ashab adamul wujubi ta'yinan.
Na'am.
Yace abin da yake mashuhuri ko kuma abin da aka yi ijma'i tsakanin ƙudama na malamai na Shi'a shine cewa sallar Juma'a wajibi ne amma ba ta'ayinan ba.
Na'am, ga wato.
Ko ba haka ba ne?
Kenan.
Eh, wajibi ne takhyiran.
Sant.
Ka gani shine cewa qad du'iya al-ijma'u ala dhalika aw wa qad da'a al-ijma'a ala dhalika ghayru wahidin min al-a'lami.
Na'am.
Da yawa daga cikin malamai na Shi'a sun yi Ce na fuqaha'u sun yi ce akwai ijma'i akan wannan magana.
fuqaha. Na'am.
Ko yake faɗa sai ke ce na'am, akwai waɗanda suka saba.
To.
Wa dhahaba shahidu thani ko fi risalatihi allati allafaha fi hadhihi almas'ala ila nafi al-ishtirati aw ila nafi al-ishtirati wa wujubiha ta'ayyuna.
Na'am.
Amma irin su shahidu thani shi kuma ya tafi akan ce a'a, kamar yadda sallar Juma'a take wajibi ta'ayinan a zamanin ma'asumai, haka a zamanin gaiba ma sallar Juma'a wajibi ne ta'ayinan, wajibi ne mu'ayyan.
Na'am. Kenan dai akan kalla anan dai ala ayi halin dai ko ta'ayina akwai ta dai.
ko ta'ayi, wato Shine abin da na faɗa ashe.
Na'am.
Na'am, ko da yake akwai waɗanda kuma akwai wasu kaga ainihin da'awar ijma'i, akwai waɗanda aka jingina musu.
Wasu na ra'ayi, To.
Aka jingina musu ko aka ce an fahimta daga magana, ko in ce akwai wanda aka jingina masa, aka ce an fahimta daga maganarsa cewa a zamanin gaiba bai ma halatta ai ba. Wannan kuma ka ganin malamai abin da suke da'awa suna cewa ma ma'anar ijma'i ne.
Ijma'i.
Kamar yana sai da ku yana so ya ce ma a nan gurin ai ita wannan sallah ɗin ta Juma'a magana akan wajabcinta mafrugun anhu, sallar Juma'a wajibi ce, amma wajibi ce ta'ayinan ko kuma takhyiran.
Ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai.
To shine ya ce kamar su a shahidu thani ya tafi akan cewa ita wannan sallar ta Juma'a wajibi ce ta'ayinan, amma mashuhuri mafi yawa akan me suka tafi cewa wajibi ce takhyiran.
To su sun akan Takhyiri, na'am.
Irin wannan bayani ko a samu saɓani akan abu takhyiran ne ko ta'ayinan a babuka na fiqhu, sawa'un a makaranta ce ta ahlus sunna ko kuma a makaranta ce ta mabiya ahlul baiti, ba sabon abu bane.
Ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai, sosai.
Abubuwa da yawa muhimmai a cikin addini an yi saɓani akan su.
Sosai.
Kaga
Kenan ba abin an hau mambari bane in caccake ka ko kai ka hau ka na'am,
idan mutum ya tafi ɗawafi, idan mutum ya je aikin hajji, idan ya yi ɗawafi, to a wajenmu a makaranta ta ahlul baiti wajibi ne bayan ya yi ɗawafi to kuma sai ya yi salatu ɗawafi, sai ya yi sallar ɗawafi.
Ƙwarai.
Ko a umara, a cikin umara yake yi ko hajji, in ya yi ɗawafi sai ya yi salatu ɗawafi.
Ƙwarai. Sosai.
Ko sai ya yi sallar ɗawafi. Amma wasu mazhabobin suka ce ba wajibi bane sai an yi sallar ɗawafi.
Akaram kallah.
Ka gani ko? Wasu suka ce ba wajibi bane sai an yi sallar ɗawafi. Ashe in haka ne wannan a fahimtar sa ya ce sallah sallah ce ita ma waccan. Haka ne ko?
Ƙwarai.
Idan mutum ya yi ɗawafi a hajji ko umara, a fiƙihu na Shi'a Imamiyya shine wajibi ya salatu tawafi, bayan ya gama tawafi ya sallah raka'a biyu kamar yadda ake sallar asuba, wajibi ne sai yayi.
Dole ya zo da ita.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Wasu kuma suka ce ba wajibi bane a malamai na ahlus sunna.
Suka ce shi wannan, ita wannan sallar dawafi ba wajibi ba ce. Kaga a nan mun ce a yi sallar, wasu sun ce ba za a yi ba.
Kenan saɓani a nan ba sabon abu ba ne.
Kafin shi ina so in ce saɓani akan mas'alar fiqhu.
Na'am.
Wannan ya ce kaza wajibi, wannan ya ce ba wajibi ba ne, wani ya ce a mustahabi ne, wani ya ce a makaruhi ne, wani ya ce ma ba a sharɗanta shi ba, wani ya ce ba a shar'anta shi ba.
Wannan abu yana firgitar da wani gata.
Ka gani ko? To saboda haka Malam Abdullahi, ai bai kamata ya firgita ka ba, tunda duk mutumin da yake karatu a cikin sha'anin addinin nan an sani akwai waɗannan abubuwa, ba sabon abu ba ne.
Amma shi wanda misali in yana ji irin waɗannan abu sai ya rasa cewa to ya kenan.
A'a, ai shine, ai abin ne al'amuru sahalatun kamar Ka gani, al'amuru sahalun.
Akar makalla. Kamar wanda aka ce yana jin larabci.
Ka gani, al'amuru, an ce kana jin larabci, to al'amuru sahalun shine cewa abin da za ka yi shine, shi sa aka ce to sai ka koma ga marja'in da kake takalidi da shi. Ai kai ba marja'i ba ne. Wannan saɓani na istinbadi na hukunci tsakanin fuqaha mujtahidai, wannan nasu ne. In suka fitar, kai wanda za ka yi takalidi da shi sai ka yi takalidi.
To, Na'am, babu rigima kenan, ga Ahsanta.
Na'am. Yawwa Malam Abdullahi, kana ji ko? Yawwa, saboda haka ka gani yake ce mana ash-shahidu thani ya tafi akan cewa ita wannan sallar juma'a din wajibi ne ta ayinan, ma'ana a lokacin azhar a sallar juma'a ita juma'a za ka yi, ba azahar ba. Amma mashuhuri suka ce a wajibi ce takhyiran. Zan yi bayani, wani yana iya tambaya me ake nufi da takhyiran ɗin nan yanzu a mahallin da muke magana.
Ga wata Malam. Malam, akwai muqaddima cikin wancan littafi na 'yan uwan Ahlus Sunna.
Ko zan yi bayanin sa. Zan yi bayani. Ka gani yake cewa amma a shahidu thani shine farkon wanda ya tafi akan wannan magana. Ko sannan shi kuma wa huwa awwalu man dhahaba ila hadha alqawli wa tabi'ahu ala dhalika jumlatun min almutaakhirina ka sahibi almadariki wa ghairihi.
Na'am.
Yace ash-shahidu thani shine farkon wanda ya tafi akan cewa wajibi ce ta ayyana. Wasu daga mutaakhirin 'yan baya suka zo suka bi shi kamar sahibul madarik da waninsa. Wato a nan yana son ya ce maka a mutaakhirin ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, akwai waɗanda suka tafi akan cewa ita sallar juma'a ta'ayinan wajibi ta'ayyini cewa shine sallar juma'a ko a ranar juma'a.
Suna bisa wancan ra'ayin.
Wato kulasar maganar nan sai ka iya cewa tsakanin malaman shi'a akwai maganganu kamar haka. Wasu suka ce sallar juma'a wajibi ne ta'ayini, wasu suka ce wajibi ne takhyiri, amma waɗanda suka ce wajibi ne takhyiri sun fi yawa. Haka ne ko?
Sosai haka yake.
Nan fa ba istinbadi nake ba, ina bayanin me mutane malamai suka tafi. Idan kaga wannan ta fuskar fuqaha wajen istinbadin su, ta fuskar fatawa ma, ta janibin fatawa kuma ko za mu ga cewa har waɗanda suka ce wajibi ne takhyirin ma sai suka ce kuma ka yi sallar juma'an ya fi, ka ƙara ma da ka haɗa biyun ma.
Sosai.
Wasu suka ce a ka yi sallar juma'a kuma ka ƙara da ma azahar ya fi.
Wallahu akbar. Duk da haka ma.
Ka fahimce ni ko?
Na'am, ga
Ma'ana suka ce idan kai sallar juma'ar, a wasu suka in kai sallar juma'a ta wadatar maka ba sai ka yi azahar ba. In kai sallar azahar to kuma ba sai ka yi juma'a din ba. To amma yanzu ya za a yi? Sai suka ce ka yi sallar juma'ar kuma ka yi haɗa da azahar ya fi ihtiyadi.
Ahsanta.
A nan za mu ga na farko kaga a wajen fatawa kaman yauwa za mu ga malamai abin da suka faɗa yauwa na wannan zamani mu'asirin a wajen waɗannan malamai na wannan zamani.
To, fatawa za ku Na wannan zamani kenan ko? Na'am.
Ayatollah Makarim yana cewa sallar juma'a wajibi ne takhyiri kamar yadda muka faɗa.
To.
Wajibi Wato sallar juma'a wajiba ce amma takhyiran.
Takhyiri. Na'am.
Ko? Na faɗa a cikin addinin nan akwai abubuwa ko?
Sosai ga Mallam, ai duk kun Sosai.
Akwai ayyuka na wajibi. Ko na yi muƙaddima a nan. Yauwa. Don haka sai yake cewa sallar juma'a ɗin nan wajibi ne takhyiran. Amma a wannan zamani na gaiba idan aka samu hukuma adila, hukuma adila ta musulunci, hukumar musulunci ta adalci, sai ya ce bisa ihtiyadi na wajibi a tsaye da ita wannan sallar juma'a.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Don haka yanzu kaga ko kuma bisa ihtiyadi na wajibi kada a ƙi zuwa ita wannan sallah, in faɗe shi a dak maganar sa da yayi. Don haka a don haka a gurinsa Kamar misalin ƙasa irin Iran da aka tsaye da gwamnatin musulunci, to wajibi ne, bai halatta ba a bar sallar juma'a.
Wannan ita ce fatawa Sheikh Makari. Na'am, kuma ana yi ko Eh, alhamdulillah.
Kuma ana yi. Ko ba haka ba? Kuma ana yi.
Eh, sosai. Ga Sosai.
Kaga wannan fatawa ba Ayatullahi Makari ko sauran wannan kuma za mu ga Ayatullah Tabrizi, sai shi kuma sama da haka abin da ya faɗa. Shi ba ma yana maganar sai an tsaye da hukuma ba. Yana magana cewa in dai aka cika sharuɗan ita yin sallah ɗin nan, akwai limami wanda yake ya cika sharuɗan limanci, aka samu adadi, babu wani uzuri, to bisa ihtiyadi wajibi ne a tsaye da ita sallar juma'a.
Allahu akbar. Na'am malam.
Haka ne ko? Ayatullah Safi shi ma yake cewa kaga sallan nan ta juma'a duk da cewa wajibi ne takhyiri, amma a halacce ta din a yi sallar juma'a shine yafi.
Na'am.
Ayatullah sai da Ina faɗa muku malaman shi'a ne.
Wannan duk malamai ne dai,
Akwai wanda ya ce kada, akwai malamin da ya ce kada a yi sallar juma'a?
na wannan zamanin da ake ciki. Ko alama ni dai har yanzu ban ji ba.
A waɗannan da muka faɗa ko na faɗa a farko na ce an jingina wa wasu, aka ce sun ce kada a yi sallar juma'a, amma na ce alaƙalla mahama kana cewa mashuhuri na malaman shi'a shine sallar nan wajibi ce amma takhyiran.
Na'am.
Haka ne ko?
Afuwan ga ta malam. Nan wurin akwai wata nukuta wadda tana da gayan muhimmanci ga ta malam. Wani lokaci idan an ce malami ya ce kaza, to ni nake ganin kamar wasu na iya fahimta cewa kamar sauran wasu makarantu to malam wane ya ce kaza. Amma mu a nan in an ce malam wane ya ce kaza, kenan marji'i ko misali wanda suke taƙalidi da shi kenan su ya shawa wannan abun. Kenan ina so ku ɗan ƙara bayani.
Abin da nake so na nuni a nan gurin shine kafin wannan magana ɗin, abin da da yawa wasu za su ɗauko misali maganar mutum, wani mutum ko wani malami daga malaman shi'a, sai ce aƙidar 'yan shi'a kaza ce.
Eh, akar magana.
Ba haka ba ne.
Na'am ga ta malam.
A'a, idan abu yanzu nan za ka iya cewa sallar juma'a wajibi ne takhyiri shine aƙidar 'yan shi'a, ko kuma wajibi ne ta aini shine aƙidar 'yan shi'a, ba duk wanda ka faɗa kuskure ne.
Gafarta malam.
Sai dai ka ce menene akwai saɓani mashuhuri ga abin da suka faɗa, amma wanda suke ba mashuhuri ba ga abin da suka faɗa.
Eh, shine adalci.
Haka ne ko? Wannan ta babun faɗan abin nan, ta babi kuma ta fatawa wanda mutum ya koma ga marja'in da yake takalidi da shi.
Ba wa rigima.
Yawwa, shine ba wani abu ne na wannan ba.
Ahsanta.
Ko yawwa, don haka sai da Ali Khamenei hafizahullah me yake faɗa? Cewa sallar juma'a a ranakun juma'a ana yin ta ne maimakon sallar azahar, amma takhyiran ko? A wannan zamani na gaiba ko ya ce wajibi ne takhyiri kamar yadda muka faɗa. Yake ce amma a wannan zamani na idan aka samu hukuma adalci, an kafa hukuma adalci, ya ce to mustahabbi ne a je a halarci ita wannan sallah din ta juma'a. Ko yake ce ana so duk yadda za ka yi, ana so duk yadda za ka yi kada ka bari juma'a ta gubace maka.
Ahsanta.
Haka yake faɗa.
Na'am.
Ko sauran maraji'u ma da wanda ba mu faɗi sunansu ba da suke cewa ita sallar juma'an nan a sallar juma'a a ranar juma'a ko ana yin ta ne maimakon sallar azahar. In ka yi ta ba wajibi sai ka yi sallar azahar ba.
Na'am.
Ko don haka a wannan zamani na gaiba ta imami, zamani na fakuwa, to ita wannan sallar juma'a wajibi ne takhyiri.
Allahu.
Ko me ake nufi da wajibi takhyirin nan? Amsar ta bayyana a baya cewa ai wajibi takhyirin nan abin da ake faɗa shine cewa ai mukallafi yana da zaɓin wajibi ne ya yi sallah, ko dai ya yi sallar juma'a ko kuma ya yi sallar azahar ɗin.
Sosai.
Ba zai yiwu ya ƙi yin sallar juma'a ba kuma ya ƙi yin sallar azahar.
Ƙwarai.
Dole ne ya yi sallar juma'a ko kuma ya yi sallar azahar, amma kuma idan ya haɗa su ya samu ladan duka.
Akwai Na'am, akramakallah.
Haka ne ko? Ya yi ihtiyadi idan ya haɗa su. Ka gani ko? Wannan abin ya yi ko?
Na'am.
Wannan shi yasa mun faɗa cewa wajibi takhyiri haka yake. In aka ce wanda ya karya azumi a watan Ramadana Ko yana da kafara a kansa, ko dai ya yi ya ci da miskini 60, ko ya azumi na menene? Na wata 2.
Na kwana 60.
To da zai azumin wata 2 kuma sai ya ga dama ya ciyar da miskini 60, kaga ya sauke kafara kuma ya yi aiki mai kyau, ya ciyar da miskinai 60, ya sami ladan sai da ci da miskinai 60.
Allah gata ma. Na samu, eh. Na Eh, sosai.
Haka ne ko? To shine abin nan din. Wannan malamai duk sun faɗa, malamai na ahli suna, irin wajibi takhyiri. Ba ina cewa sallar juma'a a gurin su wajibi ne takhyiri ba, ba haka nake so na faɗa ba.
Na'am.
Na faɗa na nanata, ina nufin cewa wannan a raba wajibi zuwa takhyiri da kuma menene da kuma mu'ayyan ko mukhayyar da mu'ayyan abu ne sananne a zaure a cikin littattafan ilimi tsakanin sunna da shi a kowa ya san wannan.
Da wani Sosai haka yake gata.
Haka ne ko? Saboda haka wajibi takhyiri shine wajibin da aka ce maka dole ne ka yi ɗayan waɗannan abubuwan da aka haddade maka.
Sosai.
Wasu ayyanannun abubuwa ne, wasu haddadaddun abubuwa ne a shari'a za a ce maka to dole ne ka yi ɗaya daga waɗannan abubuwan. Ma'ana in ka yi ɗaya to shi kenan ba sai ka yi ɗayan ba.
An baka zaɓi.
In ka yi wannan ba sai ka yi wancan ɗin ba. In kuma ka haɗe duka ka yi a gurin da zai yi wa irin waɗannan duka ɗin, za ka samu lada.
Ƙwarai.
To shine abin da ake faɗa a nan wajibi takhyiri.
Na'am gata.
Haka ne ko? Saboda haka idan mutum ya yi sallar juma'an nan, ka gani ko, ta wadatar masa, ba sai ya yi sallar azahar ba. Haka nan in yi sallar azahar ta wadatar masa, amma mutuƙar sharuɗa na sallar azahar ko kuma mutuƙar sharuɗa na sallar juma'a ɗin nan suka cika suka tabbata, ko dai sakamakon samun gwamnatin musulunci, ko dai sakamakon cika sharuɗan ita sallah ɗin, ga limami an samu wanda zai iya jan sallar juma'an nan, haka ne ko, ga adadi an samu, ga kuma babu duk sharuɗa sun cika, to aka ce so ake a yi ta, ana so a yi ita wannan sallah ta juma'a ɗin, ko dai a matsayin ihtiyadi na wajibi ko dai a matsayin mustahabbi, a tsaye da ita sallah ɗin.
Ya cika. Malam, a wajen 'yan uwanmu ai su ma sai da sharaɗa take cika. Sosai. Ahsant.
Ina fatan dai kamar na yi bayanin da ya kamata mu ko?
Eh, malam, da duk bayanan sun
Abin da ya sa na tsaya na ce ya kamata mu wannan shimfiɗa ɗin, saboda mutane su fahimci da muke faɗan wajibi takhyiri me ake nufi.
Ya ku bayyana ko ga.
Yawwa, na'am. To saboda haka wannan kenan. Na'am. Sannan akwai mas'ala.
To.
Menene hukuncin ƙin zuwa sallar juma'a?
A makaranta Eh, na'am.
Duk da mun ce wajibi ne takhyiri. To a nan abin da suka faɗa, da aka ce fa wajibi takhyiri, hukumu awwali aka gaya maka.
Allah gata mana.
Alhukumul awwali aka faɗa cewa ita sallar juma'a wajibi ne takhyiri. Na'am. Amma da zai zama kawai shi kenan dan a raunata al'amarin wannan sha'ira ɗin ta sallar juma'a, a ce an ƙaurace wa juma'a, an ƙiyanta dan a wulaƙanta ta, dan a tozarta ta, nan kuma haramun ne a ƙi zuwa sallar juma'a.
Na'am gata mana.
Ina fata an fahimci wannan. Wato kenan bai halatta a ƙi zuwa sallar juma'a ba saboda tozarta ta, saboda rashin bata muhimmanci, saboda wulaƙanta ta.
Ya Allah. Muhimmanci,
Idan mutum ya ƙi zuwa dan ya wulaƙanta ta, to nan kuma ya aikata zunubi, bai halatta kuma ya aikata haka ba.
Na'am, ahsant. Na'am gata mana.
Ina fata an gane ana. Shine wannan fatawa ta waye? Fatawa ce ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah da ma sauran malamai.
Na'am.
Suka ce a rashin zuwa a yi sallar juma'a, idan an mutum ya ƙi zuwa sallar juma'a ne dan ya tozarta ta, dan ya ƙi bata muhimmanci, ko to bai halatta ba a bisa shari'a.
Na'am.
Ko? Na'am. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu shiga gabansa, za mu shiga ciki shine sai mu ɗan ci gaba da faɗar hukunce-hukuncen ya ake sallar juma'a ɗin nan. Haka ne? Ya sharuɗanta suke?
Sosai.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Yauwa. Na'am. Na'am. To, Mu ci gaba ko ai muna da lokaci ko?
Za mu zo mu ji su. Muna da lokaci, saura minti ko shida.
Yauwa. A wasu suna iya yin tambaya, shin mata ma za su iya zuwa sallar juma'a? Eh, ba matsala. In suka je su ma za su samu ladan sallar juma'a kamar yadda maza suke samu. Ma'ana ya halatta ga mata su je sallar juma'a, za su samu lada su ma kamar yadda maza suke samu lada a sallar juma'a.
To.
Ɗaya kenan, ɗaya kenan ko?
Mata wani iri kenan?
Na'am.
Mata wani iri?
Mata dai, mata kala wani iri ne mata ai in an ce maza aka ce mata.
Tsofaffi ko
Mata ba wani bambanci, mata sawa'un yara ne, Wannan al-hukumul awwali muka faɗa.
To ga
Shin mata za su iya zuwa sallar juma'a? Eh, ya halatta gare su su je sallar juma'a kuma za su samu lada. Shikenan ko?
Mhm.
Yawwa. Sai abu wannan sallar juma'a din tana da sharaɗi.
To.
Kamar yadda muka gani a cikin makarantu na musulmi ko da mazhabobi, za mu ga cewa a ita sallar juma'a tana da sharuɗa ko?
To. Ƙwarai, ƙwarai.
Mu ma wannan sallar juma'a din tana da sharuɗa. Bari na faɗa kafin ne ishara ya zuwa ga kan wani abu.
To ga.
Suka ce daga cikin sharuɗan sallar juma'a, ita sallar juma'a ba a yin ta furada.
To.
Mutum ba zai ware duk iliminsa, ba zai ware shi kaɗai ba sai ya ce to shikenan yanzu tunda ni kaɗai ne nan, ko kuma bari in ware sai in sallar juma'a ta, in tsaye da sallar juma'a ne.
Bari in tsaida ta. Allah ga ta malam.
A'a, dole sai an yi ta cikin jami'i.
To ɗai kenan.
Amma me ake nufi da jam'i shine cewa wannan adadin mutanen da ake la'akari da su a jam'i.
Gata malam.
Ka san jam'i na sallah daga mutum biyu yake fara.
Gata malam. Sosai.
Jam'i na sallah ba irin jam'i ne na larabci ba. Ka san jam'in larabci muna da mufrad, muna da musanna, muna da jam'.
Daga uku yake fara. Sosai. Haka sosai haka yake.
A Hausa muna da ɗaya, muna da jam'i.
Sosai.
Daga ɗaya sai jam'i ko? In ka ce Ahmad ya zo, ko in ka ce Ahmad da Ali sai ka ce sun zo.
Mm, sosai.
Kaga in ka ce Ahmad da Ali da Mahmud sun zo za ka ce. Haka ne ko?
Ƙwarai sosai.
Saboda haka jam'i yana da in ka wuce mutum ɗaya ka shiga jam'i kenan. Amma a larabci su menene? In za ka ce ko Ahmad wa Ali sai ka ce zahaba.
Daga uku.
Haka ne ko?
Ƙwarai sosai.
Ko ka ce yadhhabani. Ahmad wa Ali ko zahaba ila al-madrasati in ka kaddamar da shi fa'ilin ko ka abin nan.
Yadhhabani ila al-madrasa.
Idan kuma ka ce Ahmad wa Ali wa Mahmud sai ka ce zahabu ko za ka yi sai ka yi musu jam'i.
Mm, sosai. Ƙwarai. Sosai. Jam'i za ka zo jam'i.
Don haka ana da mufrad, ana da musanna, ana da jam'i. Amma a jam'in sallah fa ko idan kai ɗaya mutum ɗaya ya zo ya fara sallah, idan na biyu ya zo ya haɗu da shi to jam'i ya samu kenan.
Sosai. Allah gata malam.
Ba irin jam'i ne na nahawu ba.
Gata malam. Ba irin wancan na nahawu ba, eh, sosai haka yake gata malam.
Haka ne ko? Yawwa. Na'am, idan jam'i ɗin duk yanda jam'in yayi yawa to kuma lada yana ƙaruwa.
Sai jam'in falsafi. Na'am.
Ko jam'i yana yawa ladan jam'in yana ƙaruwa.
Gata malam.
Jam'i yana yawa ladan jam'in yana ƙaruwa, yana yin yawa, haka yake. To ita sallar juma'a a fiqhu na makaranta ta Ahlul Baiti shine sharaɗi na biyu ya zama adadin mutanen kada su gaza biyar. Huɗu mamu ɗaya liman.
To. To.
Mutum huɗu mamu ɗaya liman. Haka ne ko? Ka ji sharaɗi na biyu kenan ko?
Na'am malam. Kenan wanga jam'in na nassin shi daban ne.
Na'am?
Shi jam'in shi wannan nassin shi daban ne.
Yauwa, ka gani ko?
Gata malam, eh.
Wato wannan lokaci na ji ka neman haka lokaci ne ƙare.
Eh, da alama ana mana lokacin ta hutu yayi.
To babu laifi insha Allah in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To babu laihi malam. Malam muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To ba laifi.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayewa na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin ci gaba da shi wannan shiri ko kuma domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Domin yanzu haka layi buɗe yake. To akramakallah, kafin mu samu masu kira za mu fara karanta saƙonan masu kallo masu girma.
Na'am.
Wannan saƙo wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare 1642 yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV. Gaisuwa da fatan alkhairi. Ina gaida Malam Ibrahim da kai mai gabatarwa Abdullahi. Allah ya saka da alkhairi. Bi haƙƙi Fatima Zahra salamullahi alaiha, daga Aminu Uthman Sokoto. To Malam Aminu Uthman Sokoto, muna godiya sosai da wannan saƙo naka. Muna fatan Allah ya bar zumunci a tsakaninmu. To akramakallah, sai wannan mai saƙo na gaba wanda lambarsa ta ƙare, wanda ya fito mana saƙon daga Umar Zubair yake cewa Assalamu alaikum Malam Abdullahi, barka ku da warhaka.
Kai isan min da gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdallah. Tambaya: ya wannan fatawa take a makaranta Ahlul Baiti, wai idan mace ta ga yunwa za ta kashe ta, za ta ba da kanta a ba ta abinci, da kuma idan mutum ya ga yunwa za ta kashe shi, zai iya ƙwatan abinci da ƙarfin ya ci. Daga Umar Zubairu Saminaka. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka. To da ba ma bisa bisa kana alamu akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Malam Abdullah.
Ya Alhaji Abu daga Talatan Mafara, muna muku maraba da shigowa.
Na'am. Godiya, ina gaishe ka kuma ina jin da babban bako na musamman da fatan Allah ya ji kan mahaifan malam.
Ilahi tare da ku baki ɗaya.
To ilahi amin, Allah ya karɓa.
Ba shakka malam ya yi jawabi wanda al'ummar nan take da kishirwarsa.
Na'am.
Aha.
Da na sani ma yayin da malam ya kwatanta wannan da misalin yadda mutum ke yin kafara.
Na'am.
Mhm.
Da ba da zai yi kafara da azumi 60 kuma ya ciyar, kaga ai lada biyu kenan.
Mhm. Mhm.
Haka.
To wani lokacin yadda za a yi ma al'umma bayani su fahimta abu, amma haka yake kuma hankali da Allah ya maɗa adam baiwa da shi ba a sa halittar da abin shi.
Na'am.
Zai
Mhm. Na'am. To da alama waya Alhaji Abu daga Talata Mafara ta yanke.
Kamar network ɗin yana da ɗan matsala.
Muna fatan zai waiwayo insha Allah. To akar makalla, ina ganin wannan tambaya ɗin da aka yi, ban san ko za ku ce wani abu ba a kai dangane da cewa.
Haka ne ita ina ta su waɗannan tambayoyin guda biyu a ƙyale su, zan yi magana ta musamman a kansu insha Allah.
Na'am. To babu laifi gata malam.
Yauwa.
To gata malam, da bisa dukkan alamu dai wannan, to bari in ga wannan. Yauwa. Sai wannan saƙo na gaba wanda ya fito daga Shehu Dari. Ya ga cewa assalamu alaikum. To da alama muna tare da wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, da zai yi ko malam a ɗaga sauti yadda za mu ji ku sosai.
Garin gabatarwa da Malam Ibrahim Abdullah.
To barkan mu dai.
To masha Allah.
Tambaya na ɗaya ce,
Na'am.
Mhm.
shin yayin da mutum ke sallah mai raka'a huɗu, to sai ya yi raka'a biyu, raka'a biyu yana zaune ya manta sai ya yi sallama.
Mhm. Mhm.
Na'am.
Da ya sallama shi ya tuna cewa sallah ne mai raka'a huɗu. Ina hukuncin sa, shin sallan sa ya bata ko akwai sallah?
To a wannan lokacin idan mutum da ya yi sallama ɗin,
Aha, to ina jin tambaya.
Mhm.
yauwa, idan lokacin da mutum ya yi sallama bai juya ba ko magana ko wani abu da yana ɓata sallah, sai ya tuna cewa raka'a biyu to sai ya miƙe tsaye sai ya ƙaro waɗannan ya ramo ya cika raka'o'i guda biyu ɗin.
Na gode ƙwarai, da fata Allah ya kawo malam gida da lafiya.
In kuma mutum ya riga ya aikata abin da yake ɓata sallah kuma sai ya tuna cewa fa ai sallar raka'a biyu, to wannan sallah ta ɓace, sai ya sake sallah.
Na'am. To muna godiya sosai.
Illa iyaka saboda ya yi sallama a ba a mahallinta ba, bayan ya yi sallama ya rama ya cika waɗannan raka'o'i guda biyu, to idan ya yi sallama sai kuma ya yi sajdatar sahwi, sujjada guda biyu na rafkanuwa.
Mhm. Mhm. Na'am. To ga ta.
Na'am.
Na'am. Mhm. Na'am. To akar makalla, ban san zan sake dawowa zuwa gare ku ba domin ci gaba da bayanai musamman akan ita wannan magana akan sallar Juma'a.
Na'am. To babu laifi, sai mu ci gaba da
Yau. Mhm.
sai mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi wato ita.
Sallar Juma'a kuna faɗin hukuncin.
Na'am, muna faɗan sharuɗa na ita wannan sallah ne ta Juma'a ko?
Mhm. Mhm.
Na'am. Daga cikin abin da muka faɗa, kaga mun faɗi cewa tana da sharuɗa. Na'am.
Mhm.
Na'am.
Su waɗannan sharuɗa ɗin mun faɗi guda kamar biyu kenan ko? Na farko cewa ita sallar ta Juma'a ɗin nan ana yin ta jama'atan ne, ana yin ta cikin jam'i ne, ba a yin ta furada ko? Sannan kuma jam'in dole ne adadin mutanen su kai mutum biyar.
Eh.
Wato duk lokacin da adadin mutum guda biyar suka haɗu, su biyar ɗin nan ƙwaya ɗaya limami, sauran mutum huɗu su mamu ne.
Na'am. Eh. Eh.
To wannan adadin jam'i ya kammala kenan.
Eh.
Ka ji sharaɗi na biyu kenan.
Aha. Ɓangaren sallar Juma'a kenan.
Na'am, adadin ita wannan sallar Juma'a ɗin ya kammala kenan.
Eh. Na'am.
Na'am. To adadi na uku shi kuma shine cewa ya zamanto cewa sharaɗi, afuwan sharaɗi ko?
To. Aje sharaɗi.
Sharaɗi na uku shine ai mun faɗi sallah tana da sharuɗa.
Ƙwarai.
Duk irin waɗannan sharuɗa na sallah da aka faɗa shine cewa gurin a kalli alƙibla, ya zama cewa an yi tsarki, ma'ana ko ba ana da tsarki, an yi alwala kenan ko ana da alwala.
Eh. Sosai.
Sannan kuma kallon alƙibla, mutum ya zama tufafinsa na halal ne, gurin da zai yi sallah ɗin guri ne mubahi, shi ma ba guri ne na gasbu ba, ba maksubi ba ne.
Na'am.
Duk waɗannan sharuɗa ɗin wajibi ne mutum ya cika su. Saboda haka kaga kenan duk sharuɗan da aka faɗa akan cewa mai sallah sai ya cika, to ita ma sallar Juma'a wajibi ne mutum ya cika waɗannan sharuɗa ɗin. Kaji wannan kenan sharaɗi na uku.
Na yi wannan ɓangare.
Sharaɗi na huɗu kuma shine a tsakanin sallolin nan guda biyu, a tsakanin wato sallar Juma'a da wata sallar Juma'a, dole ne a samu rata da nisa a tsakaninsu wanda zai zama farsakhi guda ɗaya.
Na'am.
Wannan farsakhi guda ɗaya sun faɗa cewa shi farsakhi guda ɗaya mil 8 kenan. Shi kuma mil 8 ɗin sun faɗi cewa shine kilomita 5 da kuma mita wato 400, ko ba haka ba? Kilomita 5 da kuma mita 400, wato kaga kenan kusan kilomita 5.5.
Na'am.
Ko da yake na ga wasu su sun lissafa shi da cewa ai kilomita 5 da mita 40 ne.
To.
Ko ala ayyi halin dai wannan dai lissafin da na kawo kilomita 5 da mita 40, akwai lissafin ma da kaman bai ƙarasa haka ɗin ba, kaman da kilo da mita 360 da wani abu, amma taƙribi ne gaba ɗaya wannan lissafin, ko ba haka ba ne?
To.
Shine cewa wannan kilomita 100, kilomita 5 da mita 400 ɗin nan, mutuƙar aka yi wata sallar Juma'a, ga guri ana yin sallar Juma'a, sai wani ya zo ya da sharuɗanta sun cika, sai wani ya zo ya tsiri sallar Juma'a.
To. Na'am.
Na'am.
Malam afwan, akwai wani malami wallahi.
Na'am.
Salamun alaikum warahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Alhassan Hassan ne daga
A Malam Alhassan Hassan daga Ghana.
To,
gaishe da ni da ya
Muna maka maraba da shigowa, sannan ku dai.
da ni da yan Jafariya duka muna gaishe da
To.
to,
malam jin karatu.
to, masha Allah, Malam Alhassan Hassan, muna amsawa.
Salamu alaikum. A gaishe duka yan Jafar gudu.
Na'am. Na'am. Sautin yana ɗaukewa, network ɗin ba shi da kyau.
Murya tana yanke yankewa.
Jafariya group kuma duk sannu.
To, muna gaida su sosai.
Na'am.
Ya Allah.
Na'am.
To, da alama akwai matsalar network ɓangaren. To, akwai wani malami su mallahi. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Abdullah.
To, Alhaji, an sake zuwaiwaiwa.
Na'am, wallahi ɗazu da layi ya yanke ne. Nake cewa al'umma tana da kisar wannan bayani sosai, saboda wani lokacin saƙon yadda za a isar da shi ne al'umma ta fahimta ne ba hikima.
Eh.
Mm.
Eh.
Faɗar Allah cewa ud'u ila sabila rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana.
Mm.
To irin wannan bayan da malami har malam ya kawo misali inda yake cewa da mutum zai kafara kuma ya ciyar ga ladan azumin wata biyu kuma ga sadakan ci da mis.
Na'am. Mm.
Eh.
Kaga wannan ai ya samu lada biyu kenan.
Haka ne.
Da irin bayani wannan bayani ne ya kamata al'umma a riƙa yi musu domin su fahimci wannan lamari Sa yin sallar juma'a. To kaga wannan bayani da malam yayi, to sai muka ji daɗin sa ga irin yadda rashin adalcin da mutane suke yi a Yahudu ma.
Na'am.
Allah ke cewa laisu sawa'a. Amma mu a ɓangaren musulmi sai duk wani ɓangare, wani ɗaya daga cikin wani ɓangare yayi wani abu, sai a ce ai da haka suke. Wannan rashin adalci ne. To tambaya ta da nake son wa malam ita ce.
Allahu akbar. Haka ne.
Shin malam ya magana jami'i sallar juma'a, to ita ma azhar din za a yi ta jama'a ne ko za a yi a fazaza?
Na ita sallar azahar ba sharaɗi ba ne sai an yi jam'i, illa iyaka yin jam'i gaba ɗaya a salloli waɗanda na wajibi a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba.
Na'am.
Wannan yin jam'i abu ne mustahabbi, abu ne mai kyau sosai, mu'akkad, ana so a yi, amma ba sharaɗi ba ne kuma na ingancin ita sallah ɗin sai an yi.
Na'am. Na'am.
Amma ita sallar juma'a bil khusus ita ce sharaɗi ne a yi ta jam'in da bai gaza mutum biyar ba, mutum huɗu mamu, limami na biyar ɗin.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am.
Ahsant.
To na'am, insha Allah.
Ina godiya malam, tashi lafiya, Allah
To masha Allah.
To mu muna godiya sosai
saka alheri.
Allah ya jibinci lamarinmu.
da bibiyar da ake.
Madalla. To masha Allah.
Yayi. Na malam.
Na'am.
Na kuna zana sharuɗa na ita wannan sallah.
Yawwa. Na'am, mu ci gaba ko? To alayi halin kaga muna maganan cewa a tsakanin sallah da sallah dole ne a samu tsakanin gurin sallar juma'a.
Eh, bismillah.
Abin da yasa muke faɗo wannan, kaga irin mushkilan da ake samu yanzu a cikin tsakanin al'ummar musulmi. Sai ga mu kaga a makaranta ta Ahlul Bait wannan mushkilar ba za ta zo ba.
To.
Haka ne ko? Mu a wajenmu, ni yanzu na faɗan namu ne ko? A wajenmu wannan mushkilar ba za ta zo ba.
To.
Babu yanda za a yi ga masallaci na juma'a ana sallar juma'a, kawai sai ka zo ka ƙirƙiri masallacin juma'a a wajen.
Gata malam.
A in kana son ka ƙirƙira sai ka tafi can, ka tafi nisan kilomita 5 hadda da ɗori.
Haka Can dai. Gata malam.
In ka tafi nisan kilomita 5 da ɗori, idan a gurin nan da ka je shi ma ba wani masallacin juma'a, sannan sai ka kafa masallacin juma'a.
Eh.
Amma yanzu sai ka ga wannan jam'in layin wannan masallacin juma'a, sahun wannan masallacin juma'a ya je ya riski wancan masallacin juma'a.
Gata.
Ko kuma ka samu cewa sifika tana shiga wancan ana Allahu akbar, wai wancan masallacin ne, wannan masallacin ma Allahu akbar, wannan wani masallacin ne daban. Ko kuma ka ga cewa ai mutanen za ka ga kusa da kusa, wannan a tsallaken ɓarin titin nan, wancan kuma a can, ko kuma wancan a nan ɓangaren hagu, wancan a ɓangaren dama, wai duk masallatan juma'a ne.
Gata malam.
To mu wannan mushkilar a fiqhu na makarantar ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wannan mushkilar kwata-kwata ba za ta zo ba. A ce ga wani masallacin juma'a kuma kusa da shi ga wani masallacin juma'a.
Allah gata malam.
Dole ne ya zama masallaci guda ɗaya ne a wajen har sai an samu na.
Su ma ɗin gata malam akwai wannan, sai dai na san ba su aiki da shi.
Almuhimmu ai wala Allah su ce ni ina faɗan namu ko ba haka ba, inda nasu ba su yi aiki da shi ba kaga wannan ya rage musu, amma mu a wajen mu ka gani yanda yake.
Eh. Gata malam. Ya
Yawwa. Na'am. To saboda haka wannan mas'ala ɗin, na'am.
Mil 3 a malikiya mil 3 su ma suka yi.
Na'am. To ai shine ai akwai waɗanda suka zo su fa ba sun ce su ba mazhaba za su yi ba.
Eh, Allah gata malam.
Ko su ai zan ai ina so daga baya, zan yi ishara a zuwa kan waɗannan sharuɗa, ko ba haka ba, akan zuwa wasu mazhabobin.
Eh. Ahsant. Ba laifi malam.
Ina son zan karanto wannan abun daga baya, ina so na gama karanta wannan ne.
Ba laifi.
Ka gani ko? Yawwa, don haka sai aka ce to a nan menene hukunci idan aka samu ga wani ya zo ya ƙirƙiri sallar juma'a alhalin tsakaninsa da gurin da aka yi waccan sallar juma'ar bai kai kilomita 5 da ɗori ba kamar yadda aka faɗa.
To. Eh.
Sai aka ce to shikenan, a waɗanda suka fara daman ai wannan zo mun lama kalli abin daman fa nan gurin ga masallacin juma'a, ana masallaci, ana sallar juma'a, an san shi ana sallar juma'a, sai ka zo ka ƙirƙiri sallar juma'a bai kai kilomita 5 ɗin nan da ɗori ba.
To. Allah gata. Cikin unguwa guda.
To wannan da saboda a fatawar cewa ake cewa wanda suka in aka yi ta tare sallar juma'a a tare baki ɗaya lokaci guda, da za mu kaddara sanda wannan ya buɗe baki zai kai takbiratul ihram, shi ma wancan suka fara a lokaci ɗaya, Allahu akbar, aka yi su lokaci ɗaya.
Lokaci guda. Eh, suka yi musabaƙa. Allah. To.
Saboda muƙarana ɗin urfiya ce. Wai wato ba ina nufin cewa sai daidai da dai sakan da sakan da minti da minti an fara sallah tare.
Biddiƙa saƙon das. Eh.
A ina nufin in ce ai In aka kalle su a bisa al'ada za a ce ai waɗannan lokaci guda suka yi sallar juma'a.
Mm.
Ko?
Mhm.
To shine sai aka ce in suka yi muƙarana, suka yi sallah a tare lokaci guda, to duka sallolin sun ɓaci.
To. Mm.
Duka sallolinsu sun ɓaci.
Ya Allah, inna lillahi, akwai kutura kenan ga.
Ko a ƙirƙiri sallah, wancan sun ƙirƙiri sallar juma'a nan, wannan sun ƙirƙiri sallar juma'a, alhalin babu nisan wannan. Amma shi yasa na ce dole za a yi kalli wannan abun.
Mhm.
Ai wannan za mu sawwara wannan, za mu ɗauki wannan ne yayin da muka ga cewa a to ai wala Allah ai daman ba masallatan juma'a ne a wajen ba. Wala Allah daman kawai mutane ne waɗannan ga su can za su tada sallah, waɗancan za su yi sallar juma'a su ma.
To.
Amma idan da za mu ɗauka fa daman ai muƙarana ɗin nan yaushe za ta zo? Daman daga masallaci na garin nan an sani masallacin juma'a ne, ana sallar juma'a.
Mm. Mhm. Mhm.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
To kai kuma sai ka zo baka samu, baka tafi can kayi nesa da gurin nan har mil, har kilomita 5 da ɗoriya ba, sai ka ƙirƙiri sallar juma'a.
Cikin unguwa ɗaya.
To kaga wannan sai wanda ya ƙirƙiri wannan sallar shine ya zo sallarsa ta ɓaci. Domin dama akwai masallaci da aka sani.
Eh, dama akwai tsohon masallaci, eh, sosai.
Haka ne ko? Eh, dama akwai masallacin juma'a da ke wancan da ya zo daga baya shine sallarsa ta ɓaci.
Ƙwarai. Mm. Wannan idan sun yi wannan ma na lokaci guda ne, in an yi lokaci.
Waɗancan da suka ƙirƙiri juma'a, yawwa, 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 idan aka yi abin nan kenan.
Lokaci guda muƙarana, eh.
Haka ne ko?
Mhm.
Yawwa, idan kuma daman wannan masallacin juma'an daman ya yi sallarsa, daga baya mutum ya ce ai waɗancan ko yan bid'a ne ko menene ba zai bi sallah ba, ya bari sun yi, ya ƙirƙiri tasa juma'a ɗin, to tasan ba ta yi ba.
Mm.
Waccan da aka yi ita ta farko sai ta yi wannan sallar juma'a.
Gafata malam. Ya Allah.
Tana yiwa mutum ya tambaye mu ce, to ai mu a matsayin mu na mabiya makarantar Ahlul Baiti, yanzu waɗannan su masallacin juma'an da muke tare da shi ba na mabiya makarantar Ahlul Baiti ba ne, ba shi'a ba ne, to mu kuma ya zami da sallar juma'a?
Ya zamuyi?
Mu ma shin haka zami, sai mu kibin su, sai mu ware, sai mu sallar juma'a, sai waye sai waye? Shi a'a, ba haka ake ba.
To ga ta.
Haka ne ko?
Mhm.
Cewa haɗin kan al'ummar musulmi da rashin kawo rigima tsakanin al'ummar musulmi da samun fahimtar juna a tsakanin musulmi da zaman lafiya a tsakanin musulmi ya fi komai muhimmanci.
Mhm. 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 Mm. Mm. To ga ta.
A matsayinka na mabiyin makarantar Ahlul Baiti sai ka shiga masallacin waɗannan, sai ka yi sallar tare da su ta juma'a, duk da cewa akwai wasu abubuwa da ya saba da namu, sai ka yi sallar tare da su, babu matsala.
To. Allah.
A babi na taƙiyya ka yi sallah tare da su.
Mm.
Menene da ma'anar taƙiyya a nan? Da wace ma'ana?
Mm.
Da ma'anar kawo zaman lafiya da kyautace zaman tare da fahimtar juna.
Akramakallah, wani lokaci su ba su iya fahimta haka nan. Shin ana iya samun shi limamin ko kuma maƙarraban shi a gamsar da wani lokaci sai ta ganin kamar in mabiya makarantar Ahlul Bait suna zuwa masallaci sai ga ko ana jan rigima ne ko ana so a ƙwace masallaci misali.
A'a, ina magana ƙwace masallaci? Daga ka zo an tada sallah ka shiga jami'i an yi sallah ka tafi.
Akramakallah, yau da kullum ana ganin gaisa a ce ai
Ina ƙwace masallaci a ciki? Ai ƙwace masallaci zai taso lokacin da ka je ka ce sai ka yi limanci ko?
akramakallah zuwa ma gata malam an san ka.
In ba zuwa ka ce sai, amma in dan ka je kawai a yi sallah a tada kabbara, kai ma ka zo ka kabbara ka shiga sahu a sallame, kai ma ka tashi ka tafi, wa zai ce ka ƙwace masallaci?
Allah gata malam. To gafata malam.
Eh?
Mhm.
Ko sai dai in kuma tsana ce kuma hakan nan kawai shiga ka a yi jami'in da kai ma ƙwace masallaci ne.
Mhm. Allah gata malam. To.
Amma in dai a tashi a je a yi kabbara ne, kai ma ka je ka hau sahu ka kabbara, ka yi sallan nan tare da kai a gama ka fita, ba wani maganar abin nan.
Mhm. To. Mm. Mhm. Ce ake wai an ƙi ka taya ka ware naka kai naka.
Kaga wasu ai shine abin da muke faɗa cewa masallaci wa annal masajida lillahi, ko ba masallatai na Allah ne, haka ne ko?
Mhm. To gata malam. To. To ba wa'annan masajida lil fulani ba.
Yawwa, yawwa, in dai wannan masallaci ne, masallaci waƙafi ne na musulmi, ko alwaqful am ne, waƙafi ne wanda dukkan musulmi yana da haƙƙi a cikinsa.
Mhm. Mhm. Ƙwarai. Sosai. Mhm.
Ko da yake wasu su sun riga sun kafirta ka, ko wannan kaga kuma wannan kuma alhakinsa yana kansu.
Inna eh sosai. Wannan matsala ce kuma. Inna lillahi.
Amma abin da muke faɗa shi ne cewa
Mallam, mas'ala wannan, afuwan kayan koyi gaba, wannan mas'ala ta kafirta, saboda na ga wani yayi wani kilif yana sha shi wurin shi mabiyan makaranta Ahlul Bait kafiri yake gani kamar arni, wal iyaz billah. To wai shin wannan hadisai da suka ba su karanta cewa duk wanda ya kafirta wani,
eh, na ba da amsa, na ba da wannan, na ba da wannan, na ba da wannan amsa. Wannan ra'ayinsa yake faɗa ai ko?
la hawla quwwata kai, eh, haka ra'ayi to.
Da ya ce ya kafirta wani, ai ra'ayinsa ya faɗa, shi ne yake, ko ba haka ba ne?
Ah, ba musuluncin ba ya kalla yayi wannan ma.
Ra'ayin kansa ya faɗa da ya yake ce yana ganin wani ko ra'ayi ko wannan kowa yana iya yin ra'ayi, amma wannan ra'ayin ya zama shine addini, kaga ina a nan abin nan
La hawla quwwata. Mm, sosai. Addini ai kun ba ra'ayi a.
Akwai kwatura mana.
Ainihin gizo ke saka, ko ba haka ba?
Eh. Na'am.
Wa illa ka buɗi baki ka shaci faɗi, ka shaci faɗi, ka faɗi abin da ka ga dama, ka kafirta wanda ka ga dama, ka zandakar da wanda ka ga dama, ka bid'antar da wanda ka ga dama, wannan ko za ka iya yi, amma hakan ya zama daidai, a ce abin da kai daidai ne, wannan kuma yana da buƙatar dalili, ko ba haka ba?
Inna lillahi. Kuma da suna addini, wal iyazu billahi. Akwai kwatura. Mm. Mm. Ƙwarai.
Abin sani a cikin addini, wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musulmi ne, kuma ba ka da haƙƙin ka kafirta shi, kuma yana da duk abin da musulmi suke da shi na wajen mutuncinsu da jininsu da dukiyarsu, duk sun haramta wani ya keta su.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Sosai, ko ka fidda wani. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Wannan kaga abin da muka faɗa shine kulasar maganar nan shine cewa idan tsakanin masallaci da masallaci na gurin sallar juma'a da wata sallar juma'a daban babu rata, babu nisa tsakaninsu da ya wuce kilomita 5, to wannan in dai mutane wani ya zo ya ƙirƙiri sallar juma'a alhalin ga wata sallar juma'a an yi ta ko ya haɗa tare, to kaga akwai matsala, sallarsa ta lalace kamar da yadda na yi bayani a baya.
Na'am. Mhm. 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 To, to Allah ya tsare mu. Haka yake gata.
Wannan janibi kenan.
Na'am malam.
Amma na yi nuni cewa fa mutum mabiyi na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a babi na taƙiya wacce nake nufi da ma'anar kyautace zamantakewa, zaman lafiya da kau da fitina, to idan mutum ya ga masallaci a unguwarsu, duk da cewa wani wata masu limancin wannan masallacin wata mazhaba suke daban ba ta Ahlul Bait ba, to ya halatta ka bi su sallah.
Mm. Mhm. Mm. Haɗin kai. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuma idan kai sallar ka tayi, ba wai sai ka je ka rama ba, wai ba an ce kawai ka bi su ne a da jiki shikenan daga a'a, ka yi sallar tare da su kuma sallar ka tayi, ba sai ka sake wata sallah ba.
Son ta malam. Ko ka sake. Mhm. Mm. Ahsanta malam. Malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Malam, bari in karanta wannan saƙon na ƙarshe sai ya zama mun naɗe tabarmar shirin kenan. Wannan saƙon wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare 3997 yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna ƙara godiya. Muna tare da Lawali Andu Niamey Niger. Ina gaishe da Sheikh Ibrahim Abdallah da tare da mai gabatarwa. Muna godiya da wannan bayanan da fatan alkhairi. Muna godiya sosai. A tashi lafiya. To muma muna godiya sosai.
Masha Allah, muna amsa.
Malam Lawali Andu daga Niamey, Jamhuriyar Nijar.
Ma'adalla.
To akramakallah, ina ganin nan za mu naɗe tabarmar shirin kenan.
Masha Allah. To babu laifi insha Allah.
Insha Allah muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
To ya kyau. To masha Allah.
To masu kallo, a nan za mu dasa aya. Muna fatan sauran abin da ya saura a zama na gaba, abin da ya shafi ita wannan sallah ta Juma'a, muna fatan za ku tarbe mu insha Allah domin ɗora daga yadda muka tsaya. A madadin ni da gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.